Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Zan kawo muku tambayoyi da amsoshinsu daga bakin Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah. Waɗannan tambayoyin ba ana yin su kai tsaye zuwa ga Sayyid Hafizahullah ba ne, a'a, ana yin su ne ga jaridar Al-Mizan, su kuma sai su tattara tambayoyi. Idan Sayyid Hafizahullah ya ba su dama su zo, sai ya ba su amsoshin tambayoyin sannan su rubuta. Tambaya ta farko an yi ta ne dangane da sallah. Tambayar ita ce, menene hukuncin wanda ya haɗa salloli huɗu bai yi su ba har sai da asuba? Shin yana da sallah ko ba shi da ita? Amsar da Sayyid Hafizahullah ya bayar ita ce, to ya aikata haramun, domin bai halasta musulmi mai hankali baligi ya bari lokacin sallah ya wuce bai yi ta ba, sai dai idan ya yi hakan ba za mu ce ba shi da sallah ba, saboda lokacinta ya wuce, domin tana nan a kansa. Dalilin da yake halasta ma mutum rashin yin sallah a kan lokacinta su ne rashin abubuwa biyu na yin tsarki, wato ruwa da ƙasa. Su waɗannan idan babu su ba abin da mutum zai iya, illa ya bari idan lokacin sallar ya wuce sai ya rama ta. Sai kuma dalilin rashin hankali. Idan da a ce barci ne, idan mutum ya farka dole ya biya sallar. Ana kiran wannan da ramuwa. Idan kuma hauka ne ko suma, to idan lokacin sallar ya cika, sallar ta faɗi a kan shi. Saboda haka bai kamata mutum ya bari lokacin sallah ya wuce bai yi ta ba. Idan ya aikata haka, ya aikata haramun. Wannan ita ce amsar da Sayyid Hafizahullah ya bayar dangane da haɗa salloli huɗu mutum bai yi su ba har sai da asuba. Wanda ya tambayar Sani Musa Aliyu Jos. Wassalamu alaikum.